Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu akai-akai da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. Kada ka manta, in yau ne farkon zuwa ka wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. A yau shirin namu na duniyar taurari na waye gwaninka zai tattauna ne akan wayannan shahararrun mawaƙa kamar yadda kuka gani, Isa Ayagi da Sani Ahmad Ɗanbaiwa. To ina masoya Isa Ayagi, ina kuma masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa? Muna so ku fito ku ware mana tsakanin Sani Ahmad Ɗanbaiwa da Isa Ayagi, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a jita kuma a ji daɗin ta har ma a yaba da ita? Kai dai kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna like a wannan bidiyo, sannan ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu, Sani Ahmad Ɗanbaiwa da kuma Isa Ayagi. To masoya wayannan mawaƙa guda biyu, yanzu da farko zan fara shiga waƙar ɗaya daga cikin wayannan mawaƙa domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin wayannan mawaƙa guda biyu, Isa Ayagi da Sani Ahmad Ɗanbaiwa, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a jita kuma a ji daɗin ta har ma a yaba da ita? Kai dai kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya fi burge ka tsakanin wayannan mawaƙa guda biyu, Isa Ayagi da Sani Ahmad Ɗanbaiwa. To yanzu da farko zan fara shiga waƙar Sani Ahmad Ɗanbaiwa domin ku ji yadda ta kasance, sannan mu shiga ta Isa Ayagi domin ita ma ku ji yadda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin Sani Ahmad da Isa Ayagi, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗin ta. Don haka bara mu shiga waƙar Sani Ahmad ɗin domin ku ji yadda ta kasance. Kada ka manta ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya fi burge ka tsakanin wayannan mawaƙa guda biyu.
Ba turmi na gurin tabarya, ban ƙi gaske ba, ba kai ba ɗora kaya, ban ji zanya ba, ha'inci ya so da ƙarya, ban yi kwance ba, mene zai hana ni zarya?
To masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa, kun ji da waƙar Sani Ahmad Ɗanbaiwa ta kasance ta kalaman soyayya. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Sani Ahmad, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa, masu kuma nishaɗantarwa. Kun ji dai yadda waƙar Sani Ahmad ta kasance. To yanzu bara mu shiga waƙar Isa Ayagi domin ita ma ku ji yadda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin Isa Ayagi da Sani Ahmad Ɗanbaiwa, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗin ta har ma a yaba da ita. Don haka bara mu shiga waƙar Isa Ayagi domin ita ma ku ji yadda ta kasance. Kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan ka danna mana subscribe, sannan ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin wayannan mawaƙa guda biyu, Isa Ayagi da Sani Ahmad. Bara mu shiga waƙar Isa Ayagi domin ku ji yadda ta kasance.
Mata shi ne rago, su ne kogin damuwa, sanda za ka wuce wani kan shigo. Sun tara allurar ruwa sai rago yin damba da ba hago.
To masoya Isa Ayagi, kun ji da ita ma waƙar Isa Ayagin ta kasance ta madubin zuciya. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. Kada ka manta ka danna like wannan bidiyo, sannan ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya fi burge ka tsakanin Isa Ayagi da Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Mun gode masoya Isa Ayagi da masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa. A nan muka karkare shirin namu da duniyar taurari na waye gwaninka, wanda wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV take ɗaukar da ya muku. Mun gode. Bisalam, sai kun ji mu a shiri na gaba na duniyar taurari na waye gwaninka. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka.